Bismillahir Rahmanir Rahim, sallallahu ala nabil karim. Ba shakka waɗannan malamai sun zo sun same mu, mun tattauna da su, kuma mun ji daɗin wannan ƙuduri nasu. Domin ba shakka abubuwan da ke faruwa ga musulmi da musulunci, musamman a ƙasar nan ta Najeriya a yanzu, yana buƙatar shugabanci mai ƙarfi wanda shi ne zai iya haɗa kan musulmi kuma ya kare musulmi da musulunci. Na fara masu da tuna sadda su cewa kamin zuwan Turawa sarakuna suke da abu uku: da sarauta, da iko, da mulki. Don haka su suka shugabanci musulunci a nan sashen namu na duniya. Masu taimaka musu na biyu su ne malamai, waɗanda su ne suka zama alƙalai da limamai. Waɗannan biyu, sarakuna da alƙalai da limamai, ba abin da ba su yi ba domin kare musulmi da musulunci. Turawa suka zo suka fara wulaƙantar da sarakuna da limaman da malamai, suka kakkama wasu, suka tuɓe wasu. Tun daga nan suka bar sarakuna da sarauta, amma suka cire iko da mulki. Siyasar farko ta nan jihar Arewa, da yake yawanci wajen kashi 90 cikin 100 musulmi ne kuma suna da alaƙa da malanta da sarauta. Aka zo aka kafa Jama'atu Nasril Islam a 1962 zuwa da uku. Kuma shugaban wannan lokaci, Sardauna Ahmadu Bello, ya ba Kiristocin Arewa dama suka je Jos suka yi mitin 1967, suka kafa ƙungiyar Kiristoci ta Arewa, wato Northern Christian Association. Wannan ƙungiyoyi guda biyu, duk da Jama'atu kusan ita ke da kashi 80 na Arewa a lokacin, aka zauna lahiya tsakanin musulmi da Kirista, kuma tsakanin fahimtoci iri-iri na musulunci. Mutane da suka yi wayo tun daga wannan lokaci sun san akwai ƙabalu da sadalu, wanda shi kaɗai ya sanya aka bambanta ga Tijjaniya, ga Ƙadiriya da dukkan waɗannan fannoni na addinin musulunci. Amma aka zauna lafiya domin akwai ƙungiya mai ƙarfi wadda ta riƙa kula. 1976 Obasanjo yana mulkin soja, ya kira Kiristocin Najeriya gaba ɗaya, har da waɗannan na Arewa, aka kafa ƙungiyar Christian Association of Nigeria. Bayan 'yan watanni ya sa Shehu Musa Yar'adua mataimakinsa ya shugabanci Sarkin Musulmi da Shehun Borno da sauran manyan malamai na musulunci, aka kafa Supreme Council for Islamic Affairs. Sun yi wannan ne domin suna ganin Jama'atul Islam kamar ta Arewa ce, don haka aka samu Supreme Council for Islamic Affairs, wadda ita ce ya kamata ta kula da duk wani abu na sha'anin addinin musulunci a faɗin Najeriya. Christian Association of Nigeria kuma ta kula da duk wani sha'ani na addinin Kirista a Najeriya. To, abin da ke faruwa a yau shine Christian Association of Nigeria tun da aka yi ta, shugabanninta ba su taɓa zama ma'aikatan gwamnati ba ko kuma 'yan kwangilar gwamnati. Amma mu musulmi, abin takaici ne cewa sarakunan mu ma'aikatan gwamnati ne, domin yadda ake raba kuɗi a ba gwamnatin tarayya, a ba gwamnatin jiha, kuma a ba ƙananan hukumomi, haka ake cira a basu. Ma'aikatan gwamnati ne, shi ya sanya muke ganin abin da ke ta faruwa da su. An taɓa cire sarkin musulmi, an taɓa cire sarkin Gwandu, an taɓa cire sarkin Kano. A daular Usmaniya waɗannan su ne na ɗaya, na biyu da na uku a daraja. To kaga tun da ma'aikatan gwamnati ne, akwai abubuwa wanda ba yadda za a yi su ce gwamnati ta yi ba daidai ba. Na biyu, Shugabannin ita kanta Supreme Council for Islamic Affairs ma'aikatan gwamnati ne, domin shi babban sakatare ɗin Olowede shine shugaban JAMB, mataimakinsa kuma Profesa Shehu kuma shine shugaban wata hukuma ta ilimi ta gwamnatin tarayya. Don haka ba shi yiwuwa da sarakunan da su ma'aikatan na Supreme Council a ce gwamnati ta yi ba daidai ba sun sa baki. Babban misali shine kowa ya san a duniya yau an kyamaci Isra'ila, ana ma korar jakadunsu daga wasu ƙasashe, amma sai gashi wai mu da minista da jakadan Isra'ila su suka yi taro kwanan nan na cewa wai Isra'ila za ta zo ta taimaka ma ƙasar nan kan wasu fannoni. To, amma kaga ita wannan ƙungiya ta musulmi wadda ita ya kamata ya jagoranci ta kasa. Ina nanatawa, ma'aikatan gwamnati ne. A fahimce mu, ba mu girmama su ba ne, a'a, mun san girmansu da darajarsu, amma suna da sarauta, sai dai ba su da iko kuma ba su da mulki. To muddin an ci gaba a haka, abin ba zai yiwu ba. Ƙarshen shawarar da na ba su shine wannan ƙuduri mai kyau ne, a zagaya a fahimtar da sarakuna, a fahimtar da malamai, amma ba malamai 'yan kwangila ba. Kaga manya-manyan shugabannin Izala da manya-manyan shugabannin ɗariƙa sun kasa yin magana akan komi. Dalili, yawanci, ban ce duka ba, yawancin malaman yanzu 'yan kwangilar gwamnati ne, suna shiga ma fiye da ta 'yan siyasa. Kaga ba yadda za a yi su wani abu. Amma zan sake koma su Christian Association of Nigeria, shugabanninsu ba ma'aikatan gwamnati ba ne ko ba 'yan kwangilar gwamnati ba ne. Shi ya sanya a yau duk da muna da Muslim Muslim ticket na musulmi, Kirista sun fi amfana. Saboda haka ya zama wajibi musulmi mu fahimci wannan, wanda ya kamata a girmama shi a girmama shi, amma kuma abin da ya dace a yi lallai a yi shi, musamman a samu shugabanni masu zaman kansu, masu ilimin addini, wanda suka san me ya kamata a yi ko kada a yi ma musulmi da musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.